Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku cikin littafin Namijin Gaske, littafi na biyu, wanda ne Shiraih Usman ke karanto maku a nan tashar Bikira TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa da ke gefe domin samun dukkan shirye-shiryenmu idan muka ɗora. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ana hakan ne Sarki Humaiz ya samu labarin gimbiyar Zaharatu, nan take ya kirayi bokansa ya umarce shi da ya bayyana masa hotonta ya ga. Bokansa Kamsusul Lajani ya fiddo madubin tsafinsa ya shafe shi. Maimakon madubin ya bayyana hoton gimbiya Zaharatu, ai sai ya tarwatse. Wannan abu ba ƙaramin tayarwa da boka Kamsusul Lajani hankali ya yi ba, ya ɗago kai ya dubi Sarki Humaiz ya ce, ya sarkin sarakai, kai sani cewa su mutanen birnin Nurul Islam da ka umarce ni da na nuna maka hoton gimbiyarsu sun kasance suna bautawa wani ubangiji ne na daban wanda yake matuƙar kiyaye su daga dukkan tsafi. Kai sani cewa su fa tsafi ko sihiri baya cika tasiri a jikinsu face an taki sa'a, shi ya sa ma ka ga madubin tsafi na ya tarwatse yayin da nake ƙoƙarin binciko maka hoton gimbiyarsu. Sarki Humaiz ya numfasa sannan ya ce, to koma dai menene, ina buƙatar da ka bani shawarar ta yadda zan ɓullo masu, domin kuwa na samu labarin ita wannan gimbiya Zaharatun kyakkyawa ce ta gaban kwatance, kai wasu ma sun ce inda za a zagaye duniya kaf da matuƙar wuya a samu wacce ta tsare ta kyawu. Wannan yasa na ji ina matuƙar ƙaunarta, wutan begenta na ruruwa cikin zuciyata. Ko da boka Kamsusul Lajani ya ji batun sarki, sai ya miƙe daga durƙusan da ya ce, ya sarkin duk duniya, yanzu dai ina mai baka shawara da ka aika ɗan saƙo ga mahaifin gimbiya Zaharatu, tunda dai shi ne sarkin ƙasar, kana mai nuna buƙatuwarka na son auren 'yarsa. In ya amince to ya shafa wa kansa da ƙasarsa lafiya, in kuwa ya bijire sai ka yi hawa da dakaru ka je ka rushe ƙasar tasa, sannan ka ɗau ita gimbiya Zaharatun da ƙarfin tsiya ka aure ta. Sarki Humaiz ya yi na'am da shawarar da boka Kamsusul Lajani ya bashi, nan da nan ya tashi manzo da takarda zuwa ga Sarki Ubayyu. Sarki Ubayyu na zaune bisa karagarsa ta mulki a fada ana tsaka da fadanci. Manzon Sarki Humaiz ya shigo fadar, kai tsaye ya miƙa wasiƙar da ke hannunsa ga magatakarda. Magatakarda ya buɗe ya fara karantawa kamar haka: Daga sarkin sarakuna Sarki Humaiz na birnin Tehran zuwa ga Ubayyu, kai sani cewa na rubuto wannan takarda ne gare ka ina mai neman auren ‘'yarka gimbiya Zaharatu. Na san cewa kana da labari na da duk irin zalunci na. In ka amince da za ka aurar da ‘'yarka gare ni, to fa ka shafa wa kanka da mutanenka gami da birninka lafiya. Muddin kuwa ka bijirewa buƙatata, zan yi hawa ni da dukkan dakaru na mu zo har birninka, mu yaƙe ka, mu kashe samari, yara da tsofaffin birninka, sannan mu kama matayenku a matsayin bayi, mu kuma ƙone birnin naka, sannan na auri ‘'yar taka, kai ma kuma ne maka kisan gilla. Aiko da magatakarda ya zo nan a karatunsa, sai Sarki Ubayyu ya daka matsawa cikin harzuka, hayaƙi na fitowa daga bakinsa. Ya dubi ɗan saƙon Sarki Humaiz ya ce masa, maza ka je ka sanar da wulaƙantacce kuma kafirin sarkin ku cewa ba za mu aurar da gimbiya Zaharatu ga kafiri azzalumi ba. In yaƙi yake ji to ya fito da gaba ɗaya rundunarsa mu gwabza. Sarki Ubayyu na gama faɗin hakan ya yi wucewarsa cikin gida, zuciyarsa na tafarfasa bisa ga kalaman Sarki Humaiz. Ko da manzon Sarki Humaiz ya dawo gare shi, ya kwashe duk abin da ya faru ya gaya masa. Nan take Sarki Humaiz ya dubi sarkin yaƙi Zabbagu ya daka masa tsawa ya ce, a fara shirin yaƙi, don kuwa nan da kwanaki 3 za mu isa ga birnin Nurul Islam. Washe gari kuwa Sarki Humaiz ya hawa da dakarunsa suka nausa birnin Nurul Islam. A can birnin Nurul Islam kuwa tuni labari ya riski Sarki Ubayyu game da fitowar Sarki Humaiz. Nan da nan ya kira sarkin yaƙinsa mai suna Faruk, ya sanar da shi da a fara shirin yaƙi. Kafin su Sarki Humaiz su riski birnin Nurul Islam, tuni Sarki Ubayyu shi ma ya yi gagarumar hawa da dakaru masu matuƙar yawa, ya fita bayan birninsa ya tsaya, suna tsammanin su Sarki Humaiz su ƙaraso. Ko da isowar Sarki Humaiz suka riske rundunar Sarki Ubayyu, sai suka ja linzamin dawakan suka tsaya. Nan fa aka ci gaba da kallon kallo tsakanin rundunar Sarki Humaiz da rundunar Sarki Ubayyu.
Rundunar Sarki Ubayyu ba su kai ko rabin rundunar Sarki Humais ba, amma hakan bai sanya sun ji koɗar a cikin zukatansu ba, illa ma wani irin ƙwarin gwiwa da ke shigarsu. Su kuwa dakarun rundunar Sarki Humais mamaki suke game da farin ciki na ganin sun fi abokan hamayyarsu yawa, ko shakka ba sa yi za su yi nasara a wannan yaƙi. Sarki Humais ya fito gaban rundunarsa yana bisa kan ingarmar doki, ya kira da sauti mai girma ya ce, "Ya kai sarkin birnin Nurul Islam, kai sani cewa ka janyo wa kanka da ƙasarka masifar da ba za ku iya riƙe ta ba. Ina mai tabbatar maka da a wannan rana zan shafe birninku daga doron ƙasa a bisa bijirewa buƙatata da ka yi." Sarki Humais na gama faɗin hakan, Sarki Ubayyu da ke gaban rundunarsa ya daka wa Sarki Humais tsawa ya ce, "Kai mushriki wanda ya riƙi wani Allah a matsayin abin bauta, kada yawan rundunarka ya ruɗe ka, lallai ina mai tabbatar maka da ba ku isa ku yaƙe mu ba face da yardan Ubangijin Musulunci. Shi kuwa Ubangijin Musulunci baya goyon bayan azzalumai." Ko da Sarki Humais ya ji abin da Sarki Ubayyu ya faɗi, sai ya harzuƙa matuƙar harzuƙa, ya yi dubi ga rundunarsa, ya daka musu tsawa, ya yi masu umarni da su afka wasu Sarki Ubayyu. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen Namijin Gaske littafi na biyu, wanda ni Shuraihu Usman na rubuta kuma nake karanto maku a nan tashar Bikira TV. Za ku tsinkaye mu da littafi na uku in Allah ya kai mu gobe. Kafin nan kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa da ke gefe domin samun dukkan shirye-shiryenmu idan muka ɗora. Mun bar ku lafiya.